A cikin labaran za ku ji cewa ɗalibai biyar ne ake zargi sun mutu a sanadiyar cutar diphtheria wanda aka fi sani da mashaƙo a jihar Bauchi a daidai lokacin da aka rufe makarantu. Fadar shugaban ƙasa ta ce har yanzu kuɗin makarantar na jami'o'in tarayya kyauta ne. An gano jaririn da aka sace a kasuwar Niger a Bola. Da getare kuwa za ku ji cewa jami'an tsaro sun kama shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, inda ƙungiyar ECOWAS ta yi alawadai da yunkurin juyin mulki. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Laraba. Yau dai muna 8 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar fiye halitta, daidai kenan da 26 ga watan Yuli shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ɗalibai biyar ne suka rasa ransu a sanadiyar cutar diphtheria wanda aka fi sani da mashaƙo a ƙaramar hukumar Jama'are da ke jihar Bauchi. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko da jihar Bauchi, Dr. Rilwani Muhammad, shine ya bayyana haka ga manema labarai a Bauchi a yau. Ya ce an tabbatar da cewa biyu daga cikin samfurin mutane 28 da aka ɗauka suna ɗauke da cutar. Inda ya ƙara da cewa hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta daƙile bazuwar cutar. Muhammad ya bayyana mutuwar ɗaliban a matsayin abin tausayi. Yana mai cewa za a yi gwaji a kansu domin tabbatar da cewa sun mutu ne sanadiyar cutar ta diphtheria. Ya kuma kara da cewa an kulle dukkanin makarantun da ke karamar hukumar da abin ya shafa domin daƙile yaduwar cutar. Ta wani labarin kuwa, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan sun shirya taron wuni guda domin gangamin wayar da kai dangane da illolin shaye-shaye a tsakanin matasa a nan jihar Kano. Wannan dai wani yunkuri ne na shigo da al'umma domin yaƙi da hana sha da fatauci, wato da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na ƙungiyar Sada. Wakilinmu Kamaluddin Muhammad, wanda ya halarci gangamin da aka aiwatar a yau, ya shaida mana cewa an gudanar da taron ne sakamakon samun yawaitar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ake a nan jihar Kano. Ga dai rahoton nasa.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Noma da gari suna muka dogara. Ciki muke ci, ciki muke harkokin na yau an waye gari yau babu noma. Zamana na muka tsuguni, amma da muka gani ba kasuwanci. Abin da za ka ci gaba ka, wallahi tallahi ɗan uwa, bari in faɗa maka. In ana sa agaji a iko saboda Allah da Annabi Allah su kama mutane agajin abin da mutane za su ci gaba su don Allah don Allah. Wallahi wallahi lokacin da nake shekara ta 58 ba shiga ba fita, ba ka fita da gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda ba ka fita ka iya ka wuce.
Kilomita guda ba ta ruwan ga da an kai kana ganin ya faɗa maka sai dai Allah zai sauke ba wanda zai ba. Zamana muke muna zanzama da hannawa ba abin da muka san sun san
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba,
To gaida Kamaluddin Muhammad. A nan kuwa, asibitocin gwamnatin tarayya da ke nan Kano a yau sun kasance babu likitoci a cikinsu a sakamakon sama da likitoci 700 da ke ƙarƙashin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa suka shiga yajin aiki sakamakon rashin biyan su bukatunsu. Wakilinmu wanda ya ziyarci asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da asibitin kashi na Dala ya larabta mana cewa yajin aikin da likitocin suka tafi ya durkusar da ayyukan asibitoci a daidai lokacin da marasa lafiya da ke buƙatar kulawar gaggawa suke jiran ganin likita wanda kuma ba su samu gani ba. A sashen kula da marasa lafiya da ke asibitin Malam Aminu Kano da ke karɓar marasa lafiya sama da 500 a kowace rana, marasa lafiya kaɗan aka gani a wajen sashen, yayin da aka ɗage gudanar da ayyukan tiyata da ya kamata a yi a yau asibitin kashi na Dala sakamakon wannan yajin aiki. Da yake mai da martani, mataimakin shugaban ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa, Dr. Abba Tijjani, ya koka kan halin da ko kula da gwamnatin tarayya ke nuna wajen biya musu bukatunsu, da ya kara da cewa duk da ganawa da dama da aka yi, gwamnatin tarayya ta gaza biya musu bukatun nasu.
Da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya ta tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su, muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abinda kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma.
Za su joinin wannan yajin aiki, za su bar su manyan
Hari na baya-bayan nan shine wanda 'yan bindigar suka kaddamar a cikin kasuwan garin Jama'are, hedkwatar ƙaramar hukumar Jama'are.
Da yake ƙarin bayani, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa asibitin Dala, Dr. Ibrahim Bolaji Ahmad, ya jaddada cewa ƙungiyar ba za ta kawo ƙarshen yajin aikin ba har sai gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Muhammad Wakil, ya yi ƙarin haske kan batun a hira ta da shi ta wayar tarho.
Abin da ya faru kamar ƙarfe 8:10 na dare, waɗansu bakin haure wanda ba san su waye ba ne sun zo da yawa suka shiga kasuwar Jama'are suna harbi a iska.
Ko da ba kara mana likitoci ba, waɗanda suke bar aiki
Sun yi garkuwa da wani Alhaji Sama'ila Magaji Danejin Jama'are.
Wannan yajin aiki abin da mun riga mun gaya gwamnati ne, kuma ita gwamnati ma ta san cewa mun ba su ultimatum, da wannan ultimatum mun ba da warning strike, daga warning strike sai muka ce to tun da ba mu samu nasara daga abubuwan da muke buƙata daga hannun gwamnati, sai mun je yajin
Kuma a lokacin da suka zo wannan garkuwa, a wannan gaba da aka samu labarin abin da yake faruwa a wannan kasuwa, kwamishinan 'yan sanda na Bauchi ya umurci DPO na shi'a na Jama'are da area commander da duk abin da suke yi su
To da fatan Allah ya kawo daidaito. A nan kuwa, fadar shugaban kasa a yau Laraba ta ce duk da tashin kuɗaɗen tallafin karatu a jami'o'i daban-daban, kuɗin makarantar jami'o'in tarayya kyauta ne har yanzu. Hakan da ya zo ne kwanaki 5 bayan da gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin makarantun haɗaka ga sabbin ɗalibai masu neman shiga daga naira 45,000 zuwa naira 100,000. Wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman a ɓangaren sadarwa da ayyuka na musamman, Dele Alake, da ya fitar a yau, ta bayyana cewa domin cire shakku, jami'an gwamnatin tarayya a Najeriya har yanzu kyauta ne.
Wani mai makami suka tura
Tunanin kuwa, majalisar wakilai ta ki amincewa da wani kuduri da ke buƙatar gwamnatin tarayya da su ɗauki matakin da suka dace domin daidaita darajar naira. Makin ya zo ne a matsayin martani ga wata buƙata da Benila ya gabatar da shafi a matakin da gwamnatin ta ɗauka na daidaita darajar naira. La ya bayyana cewa shigo da ababen hawa da ma sauran wasu kayayyaki ya ragu sosai tun bayan da aka samu raguwar darajar naira. Sai dai kudirin ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan majalisa, yayin da wasu suka nuna goyon bayan su ga wannan kuduri, wasu kuma suka bayyana cewa yayi wuri a ce an ɗora laifin samun matsalolin faduwar darajar naira akan gwamnatin Tinubu. Yayin da aka buƙaci a ƙa'ida ƙuri'a kan lamarin, mataimakin kakakin majalisar ya goyi bayan ɓangaren da ba su amince da kudirin ba bayan sun kaɗa ƙuri'a.
Da na zanta da shi ta wayar tarho.
An gano wani jariri dan wata 6 mai suna Chinedu Chukwuebe wanda aka sace a shagon mahaifiyarsa da ke kasuwar Kure a Minna a babban birnin jihar Naija, kamar yadda mahaifin yaron ciki zai Stanley Chukwueze ya tabbatar. Ya ce an jefar da jaririn ne a wata bola da ke kusa da ofishin 'yan sanda na Guraka a karamar hukumar Tafa a jihar Naija. A baya dai An ruwaito cewa wata mata ce ta yaudari mahaifiyar jaririn kan cewa tana so ta koyi gyaran gashi, daga bisani kuma ta ɗauki jaririn ta gaba da shi. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Niger, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da cewa an gano jaririn ne a ranar Laraba misalin ƙarfe 12:30 na rana.
Cinikin da aka yi na wannan ranar da
An kama wani da ake zargi mai safarar yara ne da ke ayyuka a sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankin North Bank da ma sauran wasu yankunan da ke Makurdi a jihar Benue. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue, Catherine Anene, ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa a yau. Tana mai cewa an kama shi ne bayan da aka zurfafa bincike a kansa. Wanda aka tsare sun haɗar da Friday da matarsa da kuma Stephen Trioga, sai Sauta Ake da kuma Atom Gideon. Sai dai a cewar rundunar, Friday ya tsere daga hannun rundunar. Rundunar ta buƙaci al'ummar jihar da su tabbatar da cewa suna kula da yaransu a koda yaushe, musamman ma yanzu da ake hutun makaranta. Mamba a majalisar wakilai daga jihar Zamfara ya bayyana damuwarsa kan cewa 'yan ta'adda na gab da ƙwace ikon Gusau, babban birnin jihar. Da cikin wani rahoto, mamban ya ba da bayanin yadda ake ƙara samun ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda ke yi, da suka haɗar da mummunan halin da mata da yara ke ciki sakamakon yawaitar yi musu fyaɗe. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta kasance bata da ƙarfin yakar matsaloli da rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a cikin jihar. Da yake mai da martani game da lamarin, Honorable Adamu ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasa da su ɗauki matakin gaggawa akan al'amarin. To nan kuwa, majalisar dattawa ta yi Allah wadai da dokar zaman gida da ake yi a kowace ranar Litinin a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan, tare da buƙatar gwamnatin tarayya ta yi haɗin gwiwa da gwamnatin ƙasar Finland domin kama wannan mai fafutukar kafa ƙasar Biafra, Simon Ekpa, domin hukunta shi. Majalisar ta kuma ɗauki matakin gayyatar minista harkokin ƙasashen waje idan an naɗa shi da ma sauran masu ruwa da tsaki domin gudanar da cikakken bincike tare da hukunta waɗanda suke aikata wannan laifi. Dokar zaman gida da ta saba wa doka dai wani ɓangare ne na ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a jihohin kudu maso gabashin ƙasar nan da suka haɗar da Anambra da Enugu da Imo da Abia da kuma Ebonyi. Umarnin da ya saba wa doka an ayyana shi ne a shekarar 2021 domin buƙatar a saki shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu, wanda hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama tare da gabatar da shi a gaban kotu domin tuhumarsa akan laifukan ta'addanci da ake zarginsa da aikatawa. To a wani labarin kuwa, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi Allah wadai da rashin jituwar da aka samu tsakanin jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS da na jami'an gidan gyaran hali a babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas. Shugaban ƙungiyar lauyoyi Yakubu Mai Kyau Sani ya yi kira da a ɗauki matakin hukunta jami'an da suka aikata wannan laifi. Ya sanar da haka ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a Legas a yau, a wani martani ga rikicin da ke tsakanin jami'an hukumomin guda biyu ga riƙe dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Ma'aikatar shari'a ce ta gurfanar da Emefiele kan zarginsa da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. To nan kuwa, wata babbar kotun jihar Anambra da ke zamanta Onitsha ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani fitaccen ma'aikacin tara kuɗaɗen shiga Ikechukwu Odensi, wanda aka fi sani da Ikanda, bisa laifin kashe wani ɗan uwansa, wato dai wani ɗan kasuwan Onitsha, Ambuwazi Nkolo. Tun a shekarar 2019 ne ake shari'ar Ikanda bisa laifin kisar gilla da aka yi wa marigayi Nwokolo a ranar 29 ga watan Yulin 2018, ranar da aka haramta amfani da babur a Onitsha. Wanda aka yanke hukuncin dai har lokacin da aka kama shi ne wakilin tara kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jihar Anambra. Yayin yunkurin bin ayarin ababen hawa Nkolo wanda ake kan hanyar shi na zuwa Onitsha a daidai lokacin da aka tsaida shi, yayin da ya daba masa wuka har ya ce gagarin kunan. Biyo bayan matakin da ta ɗauka na shiga yajin aikin sai baba ta gani a ranar Talata, ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa na ta koka da gazawar gwamnatin tarayya wajen magance da dama daga cikin bukatunsu da yasa suka shiga yajin aikin gargaɗi a farkon shekarar nan. A cewar shugaban ƙungiyar na Dr. Innocent Oji, ɗaya daga cikin irin waɗannan bukatu ne na mai gurbin likitoci da suka tashi zuwa wata ƙasa domin yin aiki, amma har yanzu bata yi hakan ba, watanni bayan sanya hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna. Oji ya bayyana cewa sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya a watan Mayu wanda ta bayyana cewa ko kuma kafin watan Yuni za a fitar da takarda da za ta aiwatar da ɗaukar sabbin likitoci. Sai dai da yake magana a gidan talabijin na Channels a safiyar yau, shugaban NARD ya kara da cewa makonni bayan rattaba hannun, mambobin ƙungiyar suna mutuwa saboda yawan aiki.
Har ila yau dai ana fargabar yiwuwar tsayawar al'amura a ɓangaren lafiya a jihar Zamfara a daidai lokacin da ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa rashin jihar Bauchi ta bi sahun sauran takwarorinta a faɗin ƙasar nan wajen tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Babban sakataren ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Dr. Ibrahim Daura, a yayin da yake magana a gidan talabijin na Channel yau, ya ce ƙungiyar reshen jihar ya bi umarni da shugabannin ƙungiyar na ƙasa suka bayar na tafiya yajin aiki domin neman biyan bukatunsu. Daura ya ce gazawar gwamnati wajen cika alkawarin da ta ɗauka a yarjejeniyar da suka yi akan ƙarin albashi da alawus da 'ya'yan ƙungiyar shine ya sanya ƙungiyar ta tafi wannan yajin aiki. Babban sakataren ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta bar likitoci su numfasa ta hanyar amincewa tare da aiwatar da akalla kaso 80 na bukatunsu. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, wasu rahotanni da ke iske mu yanzu na nuni da cewa shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum yana tsare a hannun jigajigan jami'an tsaron ƙasar. Wata majiya ta ce jami'an na Bazoum sun rufe hanyoyin isa ga ofishinsa. A nasa martanin, shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma Bola Tinubu ya bayyana cewa ba za a lamunci wannan al'amari ba, kuma ba zai haifar da ci gaba a ƙasar ta Nijar ba. Ƙungiyar ta yi kira da a gaggauta sakin Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. To sai dai a wani martani da ta mayar cikin gaggawa, ƙungiyar ECOWAS ta yi tir da yunkurin juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar, tare da gargaɗin sakamakon da zai biyo baya idan masu yunkurin ba su haƙura ba da matakin da suka ɗauka ba tare da sakin shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda rahotanni ke cewa sun yi awon gaba da shi. Ana zai zaman ɗarɗar a jamhuriyar Nijar a yau, yayin da rahotanni ke nuni da cewa sojoji sun yi wa fadar shugaban ƙasa ƙawanya da ma wasu ma'aikatu da dama a Yamai, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce babu harbin da aka yi, kuma babu tabbas ko wannan yunkuri ne na masu gadin fadar shugaban ƙasar na ƙwace mulki. Ofishin shugaban ƙasar ya wallafa shafinsa na Twitter cewa masu gadin fadar shugaban ƙasar sun yi ƙoƙarin samun goyon bayan soji a yunkurin su na yin juyin mulki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tafagen na kasuwanci, gwamnatin jihar Kano ta jaddada kudurinta na inganta kuɗaɗen haraji na cikin gida da take samu domin ganin ta biya bukatun al'ummarta tare da cika alkawarin da ta ɗauka. Kwamishinan ma'aikatar kuɗi Alhaji Ibrahim Jibrin ya bayyana haka ne a yayin da yake gabatar da jawabi a yaƙin buɗe wani taron ƙwarewa, wato dai taron ƙarawa juna sani da aka gudanar a jihar Kaduna. A cewar ta sanarwa da ɗauke da sa hannun daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar Bashir Habib Yahaya, ya ce kwamishinan ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su haɗa hannu da ƙarfe domin bijiro da hanyoyin da za su inganta samar da kuɗaɗen haraji na cikin gida a faɗin jiha. To nan kuwa, babban bankin ƙasa ya tabbatar da yunkurinsa na ganin ya janye tsaffin takardun kuɗi na ₦200 da ₦500 da kuma ₦1,000 sannu a hankali, tare da mai gurbin su da sabbin takardun kuɗi. Mukaddashin gwamnan babban bankin ƙasa Folashodun Shonubi shine ya bayyana haka a yayin taron kwamitin tsara manufofin tafiyar da harkokin kuɗi na ƙasa wanda aka gudanar a shalkwatar banki da ke Abuja. Ya ce idan aka buga kuɗi sannan suka zagaya loko da saƙo na ƙasa, ana sa ran za su mai gurbin tsaffin da ake amfani da su. Idan ba manta ba, a cikin watan Oktoban bara ne dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele ya gaddamar da sabbin takardun kuɗi na ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 da aka sauyawa fasali.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata Super Falcons ta shirya tsab domin fafata wasanta inda za ta fuskanci tawagar ƙasar Australia a gobe ba tare da zakarin 'yan wasanta guda biyu ba. 'Yar wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Asisat Oshoala ba za ta samu damar bugawa Najeriya wasan ba a gasar cin kofin duniya na mata, wanda za ta kece reni da Australia a filin wasa na Suncorp da safiyar gobe. Oshoala dai ta fafata wasan farko da ƙasar nan ta yi da ƙasar Canada a Juma'ar da ta gabata, sai dai ba za ta samu damar kasancewa a gobe ba. Kazalika, labarai mai daɗi da aka samu ya nuna cewa 'yan wasa Rashida Ajibade da Halimatu Ayinde, wanda suka kasa samun damar fafata wasan Canada bayan da aka tadar da su, za su samu damar fafatawa a wasan na gaba.
Rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau 26 ga watan Yulin 2013 Majalisar Dattawa ta amince da wani ƙuduri wanda ya bata damar karɓe ikon Majalisar Dokokin Jihar Rivers. A kazalika a rana irin ta yau 26 ga watan Yulin 2006 aka dawo da hasken lantarki Monrovia, babban birnin ƙasar Liberia, bayan shafe shekara 15 ba tare da ganin hasken wutar lantarki ba. Shugaban Liberia Ellen Johnson Sirleaf ta haska fitilu da ke amfani da injina na ba da hasken lantarki a karon farko bayan shafe shekaru 14 ana gabza yaƙin basasa a ƙasar. Daga ƙarshe dai a rana mai kamar ta yau 26 ga watan Yulin 2013 zauren majalisar dokokin ƙasar Faransa ya janye wata doka wadda ta haramta aibata ko zagin shugaban ƙasar wadda ke aiki tun a shekarar 1981. Haramun ne dai a zagi shugaban ƙasar Faransa kafin janye dokar, kuma wanda aka samu da laifin za a iya cin tararsa. To sai dai gwamnatin ƙasar ta ɗage dokar bayan da kotun tarayyar Turai ta ce dokar ta ci karo da 'yancin faɗar albarkacin baka.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a safiyar gobe da Allah kai mu Wudil da ke nan Kano da Katsina da kuma Bida a Niger da kuma Ofa a Kwara duk za su kasance a kan yanayin gajimare kama na Celsius 30 da kuma 34. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan, Ikom da ke Cross River da Ito Akwa Ibom da Ibadan a Oyo da kuma Mushin a Lagos duk za su kasance a kan yanayin rana kama na Celsius 30 da kuma 31. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Cape Town da ke Afirka ta Kudu da kuma Abidjan a Cote d'Ivoire duk za su kasance a kan yanayin gajimare kama na Celsius 15 da kuma 28. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanan su. Tun da farko kun ji cewa ɗalibai biyar da ake zargi sun mutu sanadiyar cutar diphtheria wanda aka fi sani da mashako a jihar Bauchi a daidai lokacin da aka rufe makarantu. Fadar shugaban ƙasa ta ce har yanzu kuɗin makaranta na jami'o'in tarayya kyauta ne. Kun cewa an gano jaririn da aka sace a kasuwar Niger a Bola. Da ƙetare kuwa, jami'an tsaro sun kama shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, inda ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da yunkurin juyin mulki. Tukar maganar mu na cewa tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi. Tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi, karin maganar mu a yau kenan. Madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, Sabrahman Balarabe Isa da ya tattara labaran. Sai Khadija Nasir da Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Bashir Sarki yasa da ku ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.